KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Gwamna mai faɗa da cikawa.
Gwamnan da ba kamar sa arewa.
Dakta Kaura, gwamnan da ba kamar sa arewa.
Kai! Musa saƙon eji na gwamna zani isarwa.
Mai faɗa da cikawa.
Na Dakta Ƙaura, gwamnan mu mai faɗa da cikawa.
Nan da nan a yi take.
Garkuwan Kebbi, sannu mai halin dattawa.
Mai faɗa da cikawa.
Wanda kai ne a jihar mu kai abin nunawa.
Nan da nan a yi take.
Maganar minimin waje ce aje a yi take.
Mai faɗa da cikawa.
Ba a shiga na lura Musa sai da masake.
Nan da nan a yi take. Mu dai mun gama tsari yanke Ƙauran Gwandu ka maimaita.
Ga saƙon Nasiru ɗan Musa Jega. Haka, a Kebbi ana maganar ɗaga yatsa biyu.
Kowa ya daga yatsa biyu.
Gwamna Ƙaura ya ɗaga yatsa biyu.
Mu ma mun daga yatsa biyu.
Dibiti ma ya ɗaga yatsa biyu.
Kowa ya daga yatsa biyu.
Ga kana mai fatin mu da yatsa biyu.
Mu ma mun daga yatsa biyu.
SSG ya ɗaga yatsa biyu.
Kowa ya daga yatsa biyu.
Dakta Tunga ya ɗaga yatsa biyu.
Mu ma mun daga yatsa biyu.
In haka ga Dallatu da yatsa biyu.
Kowa ya daga yatsa biyu.
Ga A Isoro da yatsa biyu.
Mu ma mun daga yatsa biyu.
Ga ɗan Majan Gwandu da yatsa biyu.
Kamar yadda kuke gani a yanzu, ga mu a garin Argungu a ci gaba da zagaye jama'a da ke domin ganin ayyukan da ake aiwatarwa wanda ake ci gaba da su domin amfanin al'ummar jihar nan. A garin Argungu kuma yanzu ga mu tare da injiniya, wato na kamfanin Amurko Universal Concept, wanda suke gudanar da aikin nan na titunan da ake a cikin garin Argungu, wato tagwayen titunan suka tashi daga kan mahaɗan titin Birnin Kebbi zuwa waccan mahaɗan titi ta Sokoto kenan. Daga farko, injiniya, sunan?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mutanen Kebbi, Argungu entirely. Sunana Injiniya Awal Muktar Muhammad.
To Injiniya Awal Muktar, ga shi kun riga kun soma wannan aikin, kuma mun ga alhamdulillah aiki ya tafi. Kamar misali, me za ka ji dangane da yadda aikin ke gudana?
To, alhamdulillah, kafin na fara cewa komai zan yi ƙoƙari na isar da gaisuwa da jinjina a gurin His Excellency Dr. Nasir Kauran Gwandu a bisa dama da kuma kyautata mutanen Argungu da kuma Kebbi gaba ɗayanta. Wato alhamdulillahi muna matuƙar godiya a bisa wannan dama da ya ba da wannan kamfani na yin wannan aiki a garin Argungu. Kuma sannan kafin na ce komai, ina ƙara jinjina da gaisuwa a gurin shi Sarkin Kebbi, Sarkin Argungu. Muna matuƙar godiya a bisa jajircewa da kuma taimaka mana da yake yi ta kowane ɓangare domin ganin wannan aiki ya ci gaba kuma an samu nasara. To alhamdulillahi, game da aikin Argungu, duk wanda ya zo ya ga aiki da ake Argungu ya san aikin ƙwarai ake yi, kuma aiki ne wanda yake na tagwayen tituna mai hannu biyu. A gwamnatin Kebbi ta bamu dama kuma da taimaka mana da bamu duk wani support da muke buƙata domin aikin nan ya kai gaci. Kuma aikin nan muna yin sa ka'in da na'in, muna yin sa ba dare ba rana, saboda mu ga Allah ya taimake mu, cikin ikon Allah mun yi mun gama cikin lokaci kamar yadda ita gwamnati ta bamu dama kuma ta bamu a rubuce. Na'am.
Yanzu misali idan aka duba, idan aka ambaci percentage a turance, misali daga cikin 100 an kai kaso nawa?
Yanzu duk mutumin da ya zo ya ga aikin da aka shimfiɗa, kowa zai ce kamar aiki ma ya zo ƙarshe, saboda yanzu shirye-shiryen da muke yi yanzu muna shirye-shiryen fara saka kwalta ne. To kuma kaga duk inda aka fara shirye-shiryen sa kwalta a tagwayen titi, kaga aiki ya zo ƙarshe, domin an gama drainages, an gama cross culverts, an gama median island, ga su kuna gani. Kuma shimfiɗar ƙasa da aka yi har guda uku daga kan subgrade, subbase da base course. A yanzu nan muna kan base course wanda ke shine final layer, daga shi sai priming sai kwalta. To halin da ake ciki kenan yanzu. Kuma insha Allahu nan da kwana 10 in Allah da muna sa ran za mu fara shimfiɗa kwalta insha Allah. Na'am.
To me tsawon titin?
Tsawon titin ya kama kilomita 3 da kusan rabi, hannu guda kenan. To kaga in ka haɗa su, tsayin titin kenan. Yawwa, daga farko can mahaɗar Birnin Kebbi da kuma nan mahaɗar Sokoto, titin ya kama kilomita 3.2 something kilo. Yawwa, ana magana kilomita 3.2 zuwa 3. Yawwa, abin da yake akwai kenan.
Inda ka yi aiki irin haka, dole sai an samu jituwa ko kuma zamantakewa da mutanen gari. Me za ka ce dangane da haka, misali zamantakewa kamfanin ku da al'umma wannan gari na Argungu?
A gaskiya sai san barka, ba matsala, ba matsala. Mun sami kyakkyawan taimako daga gare su da kulawa da goyon baya, kuma gaskiya babu wani matsala da muka fuskanta. Kuma duk yayin da muke buƙatar wani taimako ko wani gudunmawa daga cikinsu ko gurin shi mai martaba, to gaskiya domin mai martaba ma ya bamu dama, shi komai dare komai rana, in har muna da wata damuwa kawai mu taimi iske shi. Kuma ya yi mana ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Duk wata damuwa da muke ita, da zarar mun taimi iske shi, Allah da ta zo ƙarshe. Kwarai ma kuwa, muna matuƙar godiya gare shi.
Kai mai sallama, ban sani ba, me za ku ce da al'umma wannan garin, misali kimanin zuwa kuke sana kammala aikin kwata-kwata?
So insha Allahu, kamar inda kaga muna aiki ka'in da na'in, in Allah ya yarda zuwa January, middle of January, Allah da muke sa ran za mu kammala shi insha Allah.
Farkon sabon shekara kenan.
Eh, sabon shekara ba, watan farkon sabuwar shekara, January ba, ko mu ce Janairu. To rabi ne insha Allah, kamar 15 ga Janairu makamancin wannan, Allah yarda muna sa ran za mu kammala in Allah yarda, saboda duk wani halin an riga da an kama an kare su. Yawa, kwalta ɗaya ya rage yanzu insha Allah, kamar yadda za ku duba mutane su gari, insha Allah muna sa ran in Allah yarda zuwa wannan lokacin.
To Allah shi kyauta, kuma Allah ya sanya alheri, Allah ya sa kammala, kuma Allah ya sa jama'a su amfana da wannan, ko kuma Allah ya sa a dace. Masha Allah.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.